بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi da muke zaune cikin wannan masallaci da waɗanda suke a cikin wannan gari suna jin sautin mu, muna muku gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda ya sake gwada mana wannan lokaci, yau ranar Lahadi, 11 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara 1444. Mun zauna saboda karanta, ci gaba da karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala da yin bayanin ma'anonin shi, kamar yadda muka saba yi a cikin wayannan kwanuka a wannan masallaci na biyu a wannan gari na Amarawa. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu da karanta abin da daidai, ya arzuta mu aiki da abin da muke karantawa. Muna cikin Suratul Hud, mun tsaya aya ta 88, domin za mu tashi aya ta 89 a cikin ita wannan sura, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح، وما قوم لوط منكم ببعيد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma Nuh aw qauma Hud aw qauma Salih, wa ma qaumu Lutin minkum biba'id. Annabi Shu'aibu ya ci gaba da yin nasiha ko jawo hankali ga mutanen shi. Ya ce: ya ƙauni, ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqi, ma'ana shiqaqi, adawa ta da kuwa, ƙina da kuka yi, tsanata da kun yi, to wannan abin la yajrimannakum.
Kada ya aihuwa muku barin abin da ni faɗi na gaskiya, ku je ku bi wata hanya daban saɓanin hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a gaya muku. Wannan shiƙaƙi, ɗalibai suka ce adawa a tsakaninsu da shi, ko kuma anin firaki, la yajrimannakum firaqi, rabuwa ta da kuwa da kuka yi nan ne na nan ga idan a cikin akida ko abin da ya kama da shi kamar yadda suke gani, to wannan kada ya sa ku ƙi karɓar gaskiya da ta muku da ita. La yajrimannakum shiqaqi, kada adawa ta tsanuwanta da kun kai kada ya aiwa muku, mana ya kasibannakum, kada ya aiwa muku ƙin karɓar gaskiya. Idan kuka ƙi karɓar gaskiya, an yusibakum, sai a zo ya same ku mithlu ma asaba qawm, misalin abin da ya sami qaumu Nuhi, mutanen annabi Nuhu. Mutanen annabi Nuhu Allah ya halakar da su bil garki, da ruwa, aka yi tufana da sama da ƙasa suka dinga zubo da ruwa har inda Allah subhanahu ta'ala ya halakar da kowa illa man amana, illa Nuh wa man amana ma'ahu, in banda annabi Nuhu da waɗanda suka yi imani da shi. Annabi Shu'aibu yana musu gargaɗi cewa kada ƙyamata da kuka yi ya hana ku karɓi gaskiya, rashin karɓar gaskiya ya sa abin da ya sami mutanen Nuhu ya same ku, au ƙaumar Hudi, ko kuma mutanen annabi Hudu. Mutanen annabi Hudu mun karanta nan kusa-kusa abin da ya same su na halakarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka su. Au qauma Salih, ko kuma abin da ya sami mutanen annabi Salihu min al'azabi, na azaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma qaumu Lutin, mutanen Lutu su kan ba su kasance minkum bi ba'id, nesa a gare ku ba. Ma'ana ya tuna musu rashin karɓar gaskiya zai iya aihuwa musu Allah ya musu azabar da yawa mutanen annabi Nuhu, ko ya yi musu azabar da yawa mutanen annabi Hudu, sai ce su ko ya musu azabar da yawa mutanen annabi Salihu, sai ce to su mutanen Lutu ba su zan nesa a gare ku ba. Wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id, na ne ko dai a zamani su mutanen Lutu ba su daɗe da tsakanin ku da su a zamani ba nisa, kun ji abin da ya faru tsakanin su da ubangijinsu. Ko ku anihu wa ma kana qaumu wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'idin, anihim makan, anihim ai ku mutanen Qurayshawa, mutanen Makka da sauransu, garuruwan mutanen Lutu ba nesa suke ba gami da garuruwan. Kuna yawata a wannan yanki, kuna ganin ɗaiɗaikun wurairayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka waɗannan bayi nashi. Da kuma dama ko Bahaushe ya ce wai gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Ya ka wannan mutanen annabi Lutu ba zamo nesa, labarin su ba nesa yake a gare ku ba, ko dai manaziluhum aw zamanun halakihim, wani gidajensu suna kusa gare ku, ko kuma ainihin zamanin halakar da su bai daɗe ba yana kusa gare ku. Kun san tarihin wannan. Za ka ga fa'tabiru, ku ɗauki izina, ku lura da abin da ya same su, wastaghfiru rabbakum. Ko
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Yace wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangiji, ku nemi Allah shi gafarta muku zunuban, thumma tubu ilaihi, sannan ku koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbi, lalle shi Ubangiji na, rahimun, mai tausayi na, lil mu'minina, ga mu'minai, wadudun, Ubangiji mai soyayya na, muhibbun lahum. Allah yana son duk masu imani, yana son waɗanda suka tuba. Inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yana son bayin da suka tuba suka koma zuwa gare shi, yana son masu yin istighfari. Don haka Annabi Shu'aibu ya kirayi mutane ne da ku nemi Allah shi gafarta muku kurakuran, sannan ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, saboda shi Allah mai jinƙaina, mai rahama na ga muminai, sannan mai son muminai. Wannan aya tana nuna mana kenan cewar da ya yi la ya jari mannakum shiqaqi, duk wanda ba ki son mutum, duk wanda ba ki son wata, duk wanda ki tsane ta, idan gaskiya ta hito a bakin ta ki karɓa. Duk wanda ba ka son mutum, in gaskiya ta hito ga baki ne, ka karɓi wannan gaskiya, domin ba shi ka karɓa ba, Allah shi ne gaskiya. Ko zalika bi anna Allah huwal haqq, Allah shi ne gaskiya. Don haka ko a bakin wa ta hito, alhaqqu maqbulun, gaskiya abin karɓata ko da ta hito a wajen maki. Shi yasa nan Annabi Shu'aibu daga cikin nasihar da ya musu ya ce ƙiyayyata da kuka yi, tsanata da kun yi, kada ku yadda ya ɗauke ku ya hana ku karɓar gaskiyar da ta muku da ita. Allah ka ba mu ikon bin gaskiya gaba ko gabakin wata hito. Allah ya ci gaba da cewa
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Ƙalu suka ce, wannan suka ɗauna magana, ya Shu'aibu, suka ce ya kai Shu'aibu. Wato wannan sanarwa ta mala ya ce izanan bi ƙillatil mubalagh, suna nuna mishi, suna sanar da shi ƙarancin ma kula da shi, su ba su ma damu da shi ba. Duk wannan wa'azi da yake yi, su wallahi ba su ma damu da abin da yake faɗi ba. Suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, ma nafqahu, ba mu fahimta, kathiran mimma taqul, da yawan abin da kake faɗi mu kuma mu fahimta ne. Aka ce sun faɗi wannan magana, wasu na nihin domin kana yi muna magana, kana muna magana bil gaibiyat, da abin da gaibuna. Ka ce mana za a mutu, akwai azaba a kabari, akwai ni'ima a kabari, za a tashi ranar alkiyama, akwai wuta, akwai aljanna, akwai kaza. To mu duk waɗannan abubuwa da kake faɗi ba mu fahimta, sun yi ƙarfin fahimtar mu, saboda abin da a gaibu ya za a yi wani ya zake ce muna za a yi goma yadda su a wajensu abin da suka gani a hankalinsu ko suka jiya a majiyarsu da kunnansu, wannan shi ne haƙƙo. Amma abin da yake gaibo nasu a wajensu, wannan ya yi ƙarfinsu ma a ce musu wai za a mutu, za a yi tashin kiyama, za a yi hisabi. Suka ce ma na fuqahu kathiran mimma taqul, da yawan abin da ya faɗi ba mu fahimta ta. Suka ce abu na biyu, ta'izuna, kana yi mana wa'azi da mu bar abin da iyayenmu suke bi. Wannan kaga abu na da duk mai hankali ba zai tsaya saurare ka ba. Ka isko mu muna biyar kakanni da uwaye, ka ce mu yi watsi da waɗannan abubuwa nasu mu riƙe naka. Wannan magana ta da ta yi ƙarfin mu hankalinmu.
Da haka suka ce ya Shu'aibu, ma nafqahu, ba mu fahimta, ma'ana nafqahu nafhamu, mu ba mu fahimta kathiran mimma taqulu, da yawa abin da kaka faɗi. Wa inna lanaraka fina da'ifa, to kuma mu muna ganin ka a cikin mu da'ifan, mana na ma ya ce zalilan, kaskantaccen mutum, wulakantacce. Wasu ka ce da'ifan yana da ƙarancin gani. To suna ce ma duk wanda yake da ƙarancin gani da'if, ko ce dariru ko makafu. Duk ana ce ma wanda yake yana da ya makamci misali, ko yana da ƙarancin gani. To wannan sai suka jingina cewa inna lanaraka fina da'ifan, kai muna ganin ka mai rauni saboda kana da ƙarancin gani. Ko kuma inna lanaraka fina da'ifan, wasu suka ce ɗanin da'aful badan, raunin jiki. Yau suna ganin ai bai dace wanda yake da raunin jiki a ce shine jagoran al'umma ba. Da haka suka ce to ya za a yi ma ya zamo rasulun, manzo daga wajen Allah, ya kwashi rabo mahi girma, bayan kuma wa inna lanaraka fina da'ifan, muna ganin ka mai rauni a cikin mu, ba kuwa, ba wani abin da ya kama da shi. Muna ganin ka a cikin mu da'ifan. Wasu suka ce da'ifan sani wahidan laysa ma'aka jundun wala aun wala awan. Ba mu ganin ka watan mutum mai izza, saboda mi kai ɗaya muka gani, ba wasu da ke biyar ka, babu jundun, ina sojoji, ina wadawa, ina awanu, ba ku taimaka maka waɗanda ma za ka rinjaye mu idan ka saba mana. Suna kallon abin abuna mai kun san Allah ya tashi da al'amari ne sai shi hito ma ta inda baka yi tsammani. Ko annabi Muhammad ayyuka abin ya faru, sai da mushrikai suna ganin suna da izza da ɗaukaka da buwaya, da Allah ya tashi izo manzo sai izo marayi. Ba dai iyaka wanda aka to sai nake nan ba. To marayi ya izo wanda kamin ma ya kammala shekara 10 ba da kowa, kowa na shi ya mutu. Allah ya ce in yayi hakan nan kana ji kana gani wanda kaka renawa ya taso ya zama mai ƙarfi ya zama babba, to zai hidamar da kai, zai hidamar da kai. Shi yasa ya ce yana Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan فيما هم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. Sai Allah ce kazar'in. Kun da dai shuka, kowa ya san shuka da mana mai rauni ta ba ta wani ƙarhi. Allah ce zai ta da Annabi Muhammad da shi da sahabban shi kazar'in aka rage shafa'ahu, kamar shuka da ta hitar da yabanya ba ƙarhi, ko gara ma sai ya cire ta, ko ɗan yaro ya tashi ɓanna sai ya cire shi gaba. Amma daga baya fa azarahu fastaghalada fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a. Allah ya karaho annabi, ya karaho sahabbai, aka samu masu kuɗi a cikin su, aka samu masu ƙarfi ba jarumtaka, musulunci dinga bubbuga ko ina. Allah ya ce na yi hakan gana liya giza bihimul kuffar, domin kafi kuffar ko domin kafirai su ya ɓaci. Liya giza bihimul kuffar fa ulun bihi masu, domin ya ɓata makafirai da rai, ya bakanta musu da rai. To su ma suna ganin Allah suka ce ma Annabi Shu'aibu inna lanaraka fina da'ifan, mu muna ganin ka a cikin mu mai rauni, ko dai raunin gani suka nuhi, ko raunin jiki, ko wanda ba shi da wasu mabiya a tare da shi. Don san ko mu wasu lokuta muna irin wannan ɗabi'a wanda aka gani da taron al'umma da komai sai a ɗauka cewa shi ne da izza, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya zan ba shi ne da ɗaukaka ba, ba shi ne da nasara ba. Da haka suka ce muna ganin ka a cikinmu mai rauni, walaula rahaɗuka.
In banda al'ummarka, danginka, ashirataka, danginka, in banda kallon danginka, ‘yan uwanka, suka ce la rajamnaka, da wallahi mun kashe ka ta hanyar jifa. Wannan wa'azi, wayannan abubuwa, in banda wannan la rajamnaka, ma'ana la qatalnaka bil hijarati, da yanzu mun kashe ka da wasu. Kenan me ya taimake shi? Kawai abin da ya taimake shi dangin shi. Wa ma anta alaina bi aziz, amma kai baka zan mai buwaye mu a cikin mu ba, baka zan wanda zai buwaye mu ba. Aziz mana karimun anir rajul, baka zan wanda zai hana mu, baka da wani daraja da zai hana mu jihe ka. Me yasa? Li mukhalifatina laka, saboda ka saba muna fi dini, a cikin addini, ka saba muna cikin al'ada. Wato kun ga saɓanin addini ba abin da zai kawo. Saɓanin addini ya zan in aka rasa sanin addini, to a gidan kuma sai a ami sai a kore ka, ko a ƙasƙanta ko a walaƙanta ka saboda bambancin addini a inda ba a fahimci inda ka sa gaba ba. Kun ga inda an ka baro baya wajen a sanar da mutane sunnonin annabi, an yi ta kore wasu a gidajensu, wasu sun bar garuruwansu dole kawai saboda faɗin gaskiya. Za ka so a gaya ma Annabi Shu'aibu, in banda ‘yan uwanka danginka, da yanzu mun kashe ka ta hanyar jifa, kuma ba ka da wata daraja, wata ƙima a wajenmu da zai hana mu kashe ka. Me yasa? Li mukhalifatika, saboda ka saba muna fi dini, a cikin addini, ka saba muna a wajen al'ada. Wa inna ma rahaduka humul a'izzatu, kawai danginka su muka ganin darajar su, su muka ganin ƙimar su, lima wafiqatina lahum, saboda su mun yi daidai da su fi dini, a cikin addini. Duk sun zama mushrikai na, 'yan al'ada na, 'yan gargajiya na, da haka suka ce wa'annan 'yan uwa naka su muka kallo da kima, saboda mi? Su mun yi daidai da su a cikin addini, mun yi daidai da su a wajen al'ada. Wal aqida, sannan mun yi daidai da su a wajen aqida. La li quwwati shawkatihim, su ma ba wai dan ƙarhin yawan su muka sa mu hana mu jehe ka, a muna ƙyale kana kawai saboda mi? Darajar dangin. Kun ga ashe dangi ba yau aka saba cin alfarmarsu ba. Duk yayya su da shi da gaba da suka ji, suka ce kawai abin da yasa suka ƙyale shi kawai saboda dangi ne. Su ma dangin ba wai don ba mu iya faɗa da su ba, a saboda muna abu guda a wajen tafiya. Don haka ana raga wani kenan don wani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa:
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
Qala ya qaumi, Annabi Shu'aibu ya ci gaba da yi masa wa'azi, ya ce ya ku mutane na, a rahadi a azu, yanzu dangi na su suka hi girma, akramu, su an mahi karimci, alaikum, a wajen ku, minallahi, fiye da Allah. Kamata ya ku yasa ba ku ji tsoron Allah ba a wajen cewa za ku yi kisa, sai ka ce kuna ganin darajar dangina? Sai ce musu yanzu dangina ‘yan uwana su ne suka yi kima a wajen ku da Allah. Fatatrukun qatali, kuka bar kashe ni li ajlihim, saboda su. Wala tahfazuna li lillahi, yasa ba za ku kiyaye haƙƙin jini na ba don Allah, allazi arsalani ilaikum, wannan da ya aiko ni zuwa gare ku? Wattakhastumuhu, kuka riki abin da ko dai wannan wattakhastumuhu, wannan zamiri yana iya komawa ga ɗayan abubuwa na guda biyu, Ko dai kun riki Allah subhanahu wa ta'ala da wulaƙanci, kuka riƙe shi wara'akum zuhiriyan, ko kun jefa Ubangijinku a bayan banku, ko kuma wattakhastumuhu, kuka riƙi gaskiyar da ni gaya muku, wara'akum zuhiriyan. Wannan watan ya ce wara'akum ai ya isa dan a nuna mubalag ko a nuna ƙarhin waƙi da sun kai da abin da yake musu kira. Sai Allah ya ce wattakhastumuhu wara'akum, kuka riƙi abin da ni gaya muku bayan banku zuhiriyan, kuka yi waƙi da abin da aka gaya muku da gaskiya. Mana khalfa zuhurikum la turaqibunahu ya bishirakikum bihi wal ihanatu bi rasulihi. Me yasa ba ku kiyaye Ubangiji, kuka yi ma Allah shirka, kuka wulaƙanta manzon da ya zo muku? Fasu'al yahtamilu at-tawbih wal inkar. Malam ya ce wannan tambaya ta ya ɗauka cewa yana tambayar suna saboda tawbihi, kana yin mutum wuri ne walakanci nan, ko inkari, duk yana iya ɗauka. Ko dai su'al na tawbihi kamar ka walakanta mutum, ko kuma su'ali na inkari, kawai ka ce wane ya za ka yi hakan ga. Kun ga ba wai tambaya ka aka yi ba, an san abin da ka yi. Idan ana son a yi ma nasiha, idan kiya da kima sai ki yi wani abu, sai aka ce wance ki da kanki ya ki hakan ga. Yanzu kun ga ai ba tambaya ki aka yi ba, tambaya ta irin wannan tambaya ce mata tambaya ta inkari, tambaya ta a yi ma musul, a yi ma ana kyamar, ana ma kyamar abin da ka aikata, ba ana yaba mana a cikin wannan abin da aka yi ma tambaya ba. Shi yasa za a ce maka wane ya aka kai hakan nan. Allah ya mana nan Malam Muhammad Ashhab yana da irin wannan usulubi yake biya wajen yi ma nasiha idan kai abin da ba daidai ba. Domin duk wanda in kai abin da ba daidai ba sai ce maka wane kai da kanka ya kai hakan ga. Kun ga wannan kenan ana nufin an kimanta ka, an baka daraja da aka ce yanzu kai da kanka kai hakan ga. To kaga za ka dawo kai lissafi a rayuwarka in abin da ba daidai ba, ka gane cewa lalle ba kimar kata ba a same ka a bisa ga wannan hanya. Ko kuma tambaya ta wulakanci, mutum ya ga abin da ya faru gare ka sai ya tambaye ka min yana faru, kamar tambayar da za a yi ma 'yan wuta, za an kwaso za a shigar da su wuta, sai a ce alam ya a ciku ko ma salakakum fi saqar, me shigar da ku a cikin wutar? Wannan tambaya da aka yi ai ba tambaya ta a ba su san su faɗi ba a san abin da kawo su ba, an san lahina. Suka ce qalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Suka ce to abin da ya kama a wuta Allah ya sauka. Suka ce ba mu zan muna sallah ba, sallah tsare sallah irin wanda ya kamata mu tsare mu. Lehinmu na biyu, ba mu kasance muna ciyar da ma'aikata ke da buƙata ba. Ga ni'ima Allah ya muna ta abinci ta arziki, amma kuma ba mu ciyar da abincin nan ga waɗanda suke da buƙata. Na uku suka ce wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, mun kasance muna kutsa maɓanna tare da masu yinta. Da inda muka ga ana saɓon Allah ba mu ƙoƙarin gudanar wannan wurin, muna zuwa a yi tare da mu. A taƙaice dai irin wannan tambaya ita ce tambaya ta taubihi, ta wulaƙanci. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, bima ta'maluna muhitun, mai kewayewa na ya kewaye da sanin abin da kuke aikatawa. Ilman, ilimin da fayujazikum, Allah zai sakanka muku da abin da kuka aikata, in alkhairi alkhairi, in sharri kuma sharri. A gaba sai yake
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب، وارتقبوا إني معكم رقيب.
Wa ya qaumi i'malu ala makanatikum, ya ce ya ku mutane na, ku yi aiki a bisa ga halin, ma'ana wai i'malu ala halatikum, ku yi aiki a bisa ga halin. Wannan ana ce mai amur tahdid, ba wai umarni na ba. Kamar kai daga ce mutum shin wani ne ba na hana ka ba, to tai kai ai har azanci ya san ba umarni ka bashi ba. Wance ba na hana ki kada ki kaza ba, to ki tai ki. Yanzu in kiya da azanci ke san ba umarni an ka baki ba irin wanda in ki zaki samu lada, a umarni na wanda in kai zaka samu matsala. Kamar Allah ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wannan ba ai faman sha'a falyu'min faman sha'a falyakfur, wannan falyakfur ba umarni Allah ya baka kafirci ba. A ana ce irin wannan amrut tahdid, umarni na kacewa. Da haka ya ce musu ku je ku yi aiki a bisa ga halin ku ci gaba da shirkar ku, ku ci gaba da abubuwan saƙon Allah ku. Inni amilun, ni zan ci gaba da yin aiki na a bisa ga shari'a. Inni amilun ala halati, zan yi aiki na a bisa ga nawa hali na imani da da'a ga Allah da biyayya. Saufa ta'lamuna, a kwana a tashi da sannu za ku san, da sannu za ku san man ya'tihi azabun yukhzihi, wanda azaba za ta taho mishi ta wulaƙanta shi, wa man huwa kazibun, kuma da sannu za ku san cikin wane ne makaryaci. Domin sun ƙaryata shi a wani wuri da ya musu wa'azi sun ƙaryata shi. In muka samu wannan kisa a suratul a'raf ko ku suratul shu'ara, za mu ga ai sun ƙaryata shi. Da ka sai ce musu da sannu za ku san wane ne makadaci a cikin wartaqibu, ku te ku yi ta jira, ku yi ta daku, ma'ana intaziru aqibata amrakum, ku jira ƙarshen al'amarinku. Ziyadatu tahdidi, shi ma wannan ƙarin ƙyacewa ne. Malai ya ce wannan ƙarin ƙyacewa ne. Ku tahi ku jira, wartaqibu, ku jira abin da zai faruwa a gare ku. Inni ma'akum raqibun, ni ma ina nan ina jiran abin da zai faru a gare ku. Allah subhanahu wa ta'ala ce walamma jaa amruna.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا، والذين آمنوا معه برحمة منا، وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Walamma jaa amruna, a lokacin da al'amarinmu ya taho, bi ihlakihim, ta halakar da su, Allah ya ce najjaina shu'aiba, sai muka tseratar da Annabi Shu'aibu, walladina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce mun tseratar da su bi rahmatin minna, da harama daga wajenmu. Wa akazatil ladina zalamu sayha, sai tsawa ta kama waɗanda suke azzalumai. Allah ya musu tsawa, sahabihim Jibrilu. Mala ya ce Jibrilu aka sa ya musu tsawa, ya musu kururuwa. Fa asbahu fi diyarihim jathimina, suka waye gari suna gurfane, kowa ya mutu fi diya a cikin gidajensu. Mana bariki na alar rukubi, mayyiti na gaba ɗaya sun mutu. Allah subhanahu ta'ala, kun ga wannan kissa da Allah yake ta mu labari, labarin waɗannan, wallahi wasu lokuta duk da ina nazarin waɗannan labaruka, waɗannan kissoshi, wallahi suna bani tsoro. Kuma wallahi tsoron da suka bani, wai fa Allah na yake ba mu labarin abin da ya faru da wasu al'ummomi, kuma duk wannan labari a cikin littafin da aka sauka muna. Mu tambayi kawunan mu saboda mu Allah ya ba mu irin labari. Ya ce mana ga labarin wasu kun da an kai sun halaka, ga labarin wasu kun da an kai sun halaka, ga labarin wasu. Wallahi wannan Allah shi na yanke mana uzuri ne, Allah yana yanke mana hanzari.
Lalle wa'annan ayyuka da aka tuhumi wa'annan bayi da shiya da su, sannan kuma Allah ya ba mu labarin ga da da su, wallahi muna aikata su, sannan kuma gashi muna karanta abin da ya faru tsakaninsu da Allah. Wannan yana tsorata ni ƙwaran gaske, kada mu zo Allah subhanahu wata'ala ya dinga jarabta mu da abin da mu da. Wayannan mutane Allah ya halakar da su da tsawa. Duk da malamai suka ce Alkur'ani ya ambaci wannan abubuwa guda uku a Suratul A'raf. Wannan wata balaga ta Alkur'ani, wata fasaha ta Alkur'ani. Mun ce magana ana aza ta inda ta dace, magana kowace iri ana azata inda ta dace. Suratul A'raf da Allah ya kawo wannan kissa sai ce Allah ya kama wa'annan mutane bi rajafatin, da girgizar ƙasa. Girgizar ƙasa. Da ya taho a Suratul Shu'ara ya kawo wannan kissa, a ƙarshe sai Allah ya ce ya kama wa'annan mutane da wata irin azaba ta yau, azabu yawmin zilla, azaba ta ranar inuwa. Kuma nan ya ce a'a, da aka taho ƙarshe, walamma ja amruna, a lokacin da al'amarinmu ya taho, najjaina Shu'aibu, muka tsayar da Shu'aibu, wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, sai ce wa akhazatil ladina zalamu sayhatu, tsawa ta kama waɗanda suke azalumu. To kar ka ɗauka wani ya ɗauka sai ya ɗauka Alƙur'ani to ya kanka kan gaba, can ya ce kaza na, nan ya ce kaza na, nan ya ce kaza na, ya haka ta faru. Sai aka ce to duka wannan abin ya faru ga su ɗaya rana a lokacin azaba, a lokaci guda wannan abu ya faru gare su. Illa a nan abin da Ƙur'ani ya yi, ya aje kowace magana inda ta dace. A Suratul Araf da ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, ku bar kaza, ku bar kaza, ku bar kaza. Allah sai ce wa qala alladhina istakbaru min qaumihi, ko wa qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, su manya manyan da suka yi girman kai cikin mutane ne, sai suka ce me suka yi? Ya Shu'aibu, lanukhrijannaka, wallahi za mu fitar da kai, lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min ardina, wallahi za mu kore ka daga ƙasanmu da kai da wanda suka yi imani da kowa, aw la ta'udanna fi millatina, ko kuma ku dawo a cikin tahiyyarmu. Sai aka ce yanzu a nan sun yi barazana da cewa su manya na, suna da mulki, su adda ƙasa, su adda kaza. Dan Allah ya gwada mana duk wanda ya takama da wani abu da Allah ya mai ni'ima da shi, ya yi wani alfahari da shi, musamman ba bisa ga haƙƙi ba, to Allah sai shi mai azaba da wannan abin. Tunda sun ce za mu hidda kai da cikin garinmu, la nukhrijannaka, za mu kore ka da kai da masu imani. To sai Allah ya yi musu azaba da wannan ƙasar. Shi ne sai a wannan wani tun da ƙasa suka yi unwani, sai Allah ya ce fa akhadha alladhina zalamu, sai Allah fa akhadha alladhina zalamu rajafatu, sai girgiza ta kama waɗannan suka yi zalunci, shi ne sai aka musu girgizar ƙasa. A wannan a Suratul Shu'ara da suka yi sun yi mai barazana da wato ce mai sun kai taho da azaba, ya kawo musu azaba daga sama in shi mai gaskiya nan. Ya tuye musu wa'azi, ya ce ya ku mutane na, ku ji tsoron Allah, ni manzon Allah riƙe zuwa gare ku. Ya ce auful kaila, ku cika ma'aunai, wala takunu min al-mukhsirina, kar ku zamo cikin masu tauye ma'auni. Wazinu bil qistas al-mustaqim, ya ce ku yi awo da sikeli daidaitacce. Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, kar ku tauye mutane haƙoƙinsu. Wattaqul ladzi khalaqakum wal jibillata al-awwalin, ya ce ku tsoron Allah da ya halicce ku da ku da halittun farko. Haka ya ci gaba da musu wa'azi, shine musu wa'azi, suka ce kai Shu'aibu, Mu muna ganin ka kana cikin wanda aka asihirce, ko kana cikin wanda aka sihirce, muna ma ganin inna dhunnuka lamin al-kazibin, muna ganin kai kana cikin makaryata, ƙarya kaka yi abin da kake faɗi. In kuma gaskiya na, to ka muna kisifan minas sama, ka taho da wata azaba daga sama, in kunta minas sadiqina, in ka kasance cikin masu gaskiya. To shine sai Allah ya tashi musu azaba bayan musu girgizar ƙasa. A waccan sura tunda sun yi barazana da cewa a kore azaba daga sama, sai Allah ya ce fa akhazahum azabu yawmiz zilla, sai azabar ranar inuwa ta kama su. Kenan wannan azaba ta taho daga sama sai aka yi ta'abir da ita. Nan kuma sun yi rashin ladabi a wannan sura, sun yi rashin ladabi a cikin maganarsu. To shine sai aka ce tunda sun yi rashin ladabi, sai Allah ya izo da tsawa, ita ta yi kama da ɗabi'ai, don a yi musu tsawa da kowa zai yi shiru. Da haka sai Allah ya tattara su a ɗaya rana ya musu wannan azaba. Bayan an girgiza su, malamai a tafsiri sun ce zahi Allah subhanahu wa ta'ala ya turo a garuruwansu. Da Allah ya turo zahi, ai Allah shi iya malam. Allah ya ce barne da masu ƙaryata gaskiya, ina kama su inda ba su yi tsammani ba. Da Allah ya turo zahi, zahi mai tsananin gaske, dole ya sa suka dinga hita a cikin gidajensu suna koma bakin daji sun dashen iska. Aka waye gari wannan zahin sai Allah subhanahu ta'ala ya izo girgije a can daji. Da aka izo girgije, sai wannan girgijen ya zamo mai sanyi, sai kare su daga rana. Da haka duk wanda ya zabi ta bakin daji ya shiga cikin wannan inuwa girgijen, sai ya ji wani irin daɗi kamar iya condition, amma ga wasu can cikin gari suna jin zafi, sai ya sheƙo da gudu ya kira 'yan uwa ne, har suna kama kiran junansu, wani ya kwashi 'ya'ya ne da mata ne gaba ɗaya a yi can daji, a yi can indo can inuwa. Sai da Allah ya sa suka yaye gabaki ɗaya al'umman nan, gabaki ɗaya suka yaye mutanensu, suka tare cikin wannan inuwa. To wannan tsawa da Allah ya kama sai ita shine sai Allah ya sa aka sako tsawa daga sama. Wannan tsawa kamar ta na tsarki da aka yi wannan tsawar, sai ga wuta ta taso daga sama, gabaki ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya babbake su. Don haka aka ce wannan azaba irin Allah ya masu ita, da girgizar da tsawar da ƙone su, shine fa akhazahum azabu yawmiz zilla, azabar ranar inuwa. Bayan sun tattara a cikin wannan inuwa, sai kamar bam, sai Allah ya sako wuta daga sama gaba ɗaya ta ƙona su a cikin wannan girgijin. Kun ga Allah ya ambaci kowane abu da inda ya dace da shi. A can sun yi mai kuri da za su yi da ƙasa, sai Allah ya siffanta su da girgizar ƙasa. A nan sun yi mai kuri ya kawo azabar ga sama, sai Allah ya kawo musu azaba cikin girgiji. A nan sun yi rashin ladabi a wajen magana. Shi ko duk mutumin da ya rashin ladabi a wajen wanda an ka izo mishi, to lalle Allah yana jarabta shi da wasu abubuwa. Rashin ladabi suka yi, cewa da suka yi za mu je hita, kuma suka faɗa mai cewa bai da wata kima. Inna larajamnaka, in banda ‘yan uwanka, larajamnaka, da yanzu mun je ka da duwar wasu. Suka ce mishi kuma wa ma anta alaina bi azizin, kai ba ka da wata daraja a wajenmu. To wannan magana suka yi, dalilin ta Allah ya haɗa su da tsawa da ta halaka su. Da haka malamai suka ce wannan yana nuna kowa shi dinga sanin irin maganar da yake gaya magabacin shi. Kun ga da yawa ana yi mana wa'azi, malamai a wajen tafasiransu da yawa suna yi mana wa'azi mu a yau ahli sunna. Mu ahli sunna mun yi kowa samun matsala a wannan matsala ta cewa rashin ladabi ga magabata yana kawo illa a cikin al'umma. Domin ya zala an yi kowa, duk al'ummar ka sani sun yi mu daraja ta malamansu, duk al'umma da ka sani sun yi mu daraja ta malamansu. ‘Yan shi'a in ka gaida suka daraja ta malaminsu, abin ya wuce wuri.
Mu kona cewa ba su gane ba, amma kuma mu ba mu da darajar ta malamanmu. Yan ɗariƙar Tijjaniya min babi aula, kagar suke girmama malamansu, abin daidai abin ban shawa. Misali, wani ma hama ya wuce wuri kai kowace tahiya, amma su kan yi izala, masha Allah, wato akwai ƙarancin ladabi a tare da su, sai ka rasa ya an kai. Mata za su yi mamaki in na ce yakan ga wallahi in mun kallace mazaje yadda suke ɗaukan malamansu, wallahi za a gane, sai ka fahimci ba su gane komai addini. Wallahi ba su gane komai addini. Bari in ku misali kwara ɗaya. Ni dai na san misali irin yadda mutanen gari wayanda ba mu haɗa ƙungiya tare da su ba da suke darajanta ni, misali suka ganin abin ga mutanen ba su darajanta ni hakan ga. Sannan ku tahi islamiyya a yau ko jiya sai dai ka dai faɗa a gaban samari matasanmu aka isko Malam Aliyu Kadiyo, don Allah, mutumin da har ƙarfi ya ƙara wajen karantar da al'ummar ga. Yan yara yan ya karantar da wannan suka girma su jayi a kawo su daga kuma aka yi kama haka ba mai biya ne komi sai abin da Allah ya mai aure. Bayan wannan galimanci yanzu yana ta ɗauriya da abubuwan mutane, amma wallahi in bayan da asar za ga Mallam Aliyu ya toshe wanke kwano da zamane da shi a gaban su ya wanke kwanonin abinci, ya wanke kuloli, ya zuƙa masa ruwa, shi mi sai an buɗe biyu to su sha su ci, su ci abincin ga su ci shinkafa su ci mi, gobe kuma a rauke kwanonin ga haka da dauɗa su, sai gobe ya to ya wanke su da kai a gaban su wasu a inuwa nan, shi ko sha wanke kwanonin nan misali. Don Allah ina al'umma a yau wuri to al'umma da limamin su zai tsaya, kana mutum da ko ba limanci ya aihe ka misali, amma a gaban ka ya wanke tuwa, ya wanke kwanoni, yemi kuma kai za a sama abinci ka ci, to ina ladabi? Wallahi tallahi ko ba ka faɗi ko ba ko babu tantama bayan za a yi a samu ɗaya da cikin waɗannan mutane da ambata a gabansu limanin su ko shehin su ya yi wannan aiki a gabansu, wanda bai taɓa yiwuwa. Na taɓa hitowa daga gareji wata rana, ni na sani mutanenmu yare yaran mu daga biyu wa soce, na hito da gareji na a cikin mota na to wurin gyara, ina hitowa ana tsananin rana, sai ga wani na san irin yadda suka rigangantu wajen ɗaukar kayayyaki, wannan ya sheƙa da gudu da ƴan kabu kabu suna kabu kabun su. Na da wani yaro ɗan ɗariƙa nan, ina kawo bakin kwalta, kawai sai gashi yana ta gudu da mashin ya ce ya ɗauko ga mutane shi abin kawai sai hange ne, kawai sai ya wai kwana ɗini ya tafiya ta yi, ya ce a wallahi sai da ya ɗauko ne kane har bakin garkanmu, ya yadda sauran mutane su abin sannan ya koma, ya ce wallahi ɗan izala na bai yadda ba shi da ya ɗauko ne saboda mi abubuwa ga sunan zabban tsoro. Don haka aka ce a nan Allah ya haɗa su da tsawana saboda sun yi suƙul adabi, sun yi mummunan ladabi ga malaminsu, manzon da aka zo musu. Yasa wallahi wannan matsaloli jama'a, wallahi sai mun gyara su. Kan da Allah sai mun gyara waɗannan matsaloli idan muna son ci gaban al'amuran. Amma in ba haka ba za a yi a ce mutane ba su kimanta jagororinsu misali. Kowa yana ganin cewa kimanta jagora kawai ba addini na ba a wajen shi. Addini na. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa
كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Allah ya halaka waɗannan bayi ya ce ka allam yaghnaw fiha, suka waye gari kamar ma ba taɓa zama a cikin gari. Ma'ana ya ganau yuqimu fiha, kamar dai ba taɓa zaunawa a cikin garin ba. Illa ala, Allah ya ce ku saurara, bu'udan li Madyan, ko nesa. Allah yana nuna ai nesa da rahama, nesa da mutunci ga mutanen Madiyana, kama bu'idat Thamud, kamar yadda aka yi nisa da rahamar Allah ga mutanen Samudawa, haka su ma mutanen Madiyana Allah subhanahu wa ta'ala ya ce rahama ku ta yi nisa a gare su. Mana halakan kalmadi ko halakan kama liman hilakuma Halaka ta tabbata ga mutanen Madina, kama ba'udat ai kama halakat Thamud, kamar yadda Samuda suka halaka. Wa tashbihi anna halak, watan halakar da aka magana, kamanta wannan halaka, wannan halaka ta su, kullu minhuma bisayha, kowannen su an yi mai tsawon a cikin halaka ne. Wa ba'ada bi ƙasar aini fil madi. Wato Allah ya halakar da wayancan da tsawa, ya halakar da waɗannan da tsawa. To sai aka kamanta wannan azaba tasu, aka ce nisanta da rahamar Allah ta yi nisa ga mutanen Madiyana kamar yadda aka yi ta yi nisa ga mutanen Hudu. Allah subhanahu ta'ala bayan ya halaka su kuma ya nuna cewa ba su ba rahama ta idan kiyama ta tsaya. Wannan kun ga bala'i bayan bala'i ke. Kuma wannan kissa ta ƙare, yanzu kuma za mu shiga kissar Annabi Musa tare da mutanen shi.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad arsalna Musa, haƙiƙa mun aika Musa ila qaumihi, zuwa ga mutanen shi. Mala ya ce fa hiya qissatu sabi'a, wannan ita ce kissa ta bakwai a cikin ita wannan sura. Wa rutibat ala tartibi, kuma an jeranto wannan kissoshi ala tartibi tarihi, ta yanda tarihi ya taho. Wato abin shawa a wannan sura, Allah ya faro abin daga Annabi Nuhu, shine farkon manzo. Shine mana ya ce an jeranto wannan kissoshi yanda tarihi yake jerance. Aka fara da Nuhu, thumma Hudu, sannan aka fara da Hudu, thumma Salihu, aka taho ga Salihu, thumma Ibrahim, aka taho ga Ibrahim, thumma Lutu, aka taho ga Lutu, thumma Madiyana, su na shidda, sannan aka taho ga Musa shi da bakwai. Kuma yanda ƙisoshin da suka faru haka kuma tarihin ya tabbata, ma'ana haka tarihin ya zo. Zai da aka yi Annabi Nuhu, sannan aka yi Annabi Hudu, sannan aka yi Annabi Salihu, sannan aka yi Annabi Ibrahim, sannan aka yi Annabi Lutu, sannan aka yi Annabi Salihu da shi mutane Maryam da ke da ko, sannan Musa. Allah ya ce mun aiko Annabi Musa bi ayatina, da ayoyin, wa sultanin mubin, da kuma hujjoji, barahinun bayyin, hujjoji bayyanannu masu bayyana daidai da abin da ba daidai ba, masu daidai nuna ga hanyar ƙwarai ga mummunan hanya. Ila fir'aun, Allah ya ce mun aika Musa zuwa ga Fir'auna wa mala'ihi, da sauran manya-manyan da suke tare da Fir'auna, ‘yan gwamnati dai. Fattaba'u amra fir'aun. Amma Musa ya yi wa'azi, ya yi tunatarwa, ya yi jan hankali, amma sai suka bi a umarnin Fir'auna, shawarar Fir'auna. Allah ya ce wa ma amru fir'aun bi rashid, kuma al'amarin Fir'auna, sha'anin shi bai zama shirye ba, ma'ana sadid, bai zama daidai ba. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labarin abin da ya faru, domin wannan ya tura ita watan bitahsir, an takaita, amma kuma mun san ita wannan kissa ta Annabi Musa tana daga cikin kissoshi, dogagan kissoshi. Su ma wannan haka ya faru. Annabi Musa ga irin jaraba da ya faru da ita. Da Allah ya tashi nuna ma Fir'auna izza a lokacin da buwaya. Fir'auna mutum na mai iko sosan gaske, ba wanda isa ya motsa a mulki ne. Kana yin ba daidai ba ko kana saba ma fahimta ta zai sa tsire. Don haka mulki da ya kai mulki, har inda Fir'auna ya kai cewa ba wai mulki ne yake mutane ba, ya ce musu ma shi ne Ubangiji, ya ce shi ne Allah. Kun ga Abu ya kai inda ya kai. Bayan ma ya siffanta ke da shi Allah ya ce kuma shi ne babba, in ma akwai wani Allah ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijinku mahi girma. Wannan abin da ya faru to shine sai Allah sai Fir'auna aka ba shi labari, ɗaya da cikin masu mai duba suka ce mai duk wannan izza tashi sun gano cewa akwai wani cikin Banu Isra'ila wanda za a yi shi zai sanadiyar ƙwace mulki. A lokacin Fir'auna sai ya sa doka, duk matar da ke ƙabilar Banu Isra'ila ta to ta tabbatar da cewa in ta aiwa ɗa namiji ta kawo a yanka shi, kan ma ta yi wata wata. Kuma wallahi in ta bari aka ini bayan ta haihu ba ta kai yaron aka yanka shi ba, gwamnati ta gane, to da ita da miji daga baki ɗaya sun shiga uku, domin za a tsire su, za a kuma yanka yaron. Da haka sun kai ta kan yaransu ana yankawa bayan suka iya, sai da yanka jariri an ce sama ga 12,000. Amma da Allah ya tashi nuna mai in ya san wata bai san wata ba, sai Allah ya sanya ma uwar Annabi Musa ilhama, tunani. Allah ce wa auhayna ila ummi Musa, ko mun yi ma uwar Annabi Musa wahayi, ainihin na ilhama. Kawai sai Allah ya samu tunani, yanzu in da ta haihu tana ganin ya za ta kai wani yaro a yanka, sai aka sa mata tunani ta yi ta sassaka ta samu akwati, ta samu akwati, ta yi ma yaron shi hida, ta sai a ciki ta kulle. Sai Allah ya samu tunanin ta jiwa shi a cikin ruwa, kuma Allah ya mutu alƙawarin zai dawo da shi. Babu ruwan kakki damu da duk abin da Allah ya ce zai yi, ƙyale Allah za shi yi duk kasa da wannan abin. Kun dai ga yana da wuya a ce an jefa mutum a teku a ruwa misali, ko da mai hankali ba da na jariri ya tsira. Wannan bi Allah ta yi hakan gaba, ta sa shi akwati ta jifa shi a ruwa. Amma ko abinka da uwa hankalin da har yanzu dan Allah sai da ƙara natsar da ita. Ruwa suka ci gaba da jan wannan akwati har zuwa gidan a bakin gabar gidan annabi a gidan Fir'auna. Da aka zo gidan Fir'auna, masu mai hidima suka akwati suka ɗauko suka kai shi a cikin gidan. Wai abin da yake bugudu da suka kai shi a cikin gidan shine sai bayan an buɗe akwati aka ga wannan yaro, ana ta muhawara za a yi. Ita matar Fir'auna, kun san ita mu'mina ta musulma ta da hankali ta da fasaha. Allah tana ɓoye Allah shi iya kuɗi matar Annabi Nuhu mujrima, matar Annabi Lutu mujrima, amma matar wanda ya kowa kangara kuma ita ko mu'mina, Fir'auna kenan. Ta ce ranka ya kamata mu ƙyale wannan yaro tunda ba mu ba mara ɗa, mu riƙe shi ya ɗa ba mai shi amfani mu. Ya ce an gama. Suka ci gaba da kula da yaro, aka ci gaba da mai ɗan zai ba shi nono, har aka yi cigiyar uwar Annabi Musa, aka kawo ta a gidan gwamnati, aka yanka mata salari na gwamnati, aka yi mata komi, akwai san ɗanta da ɗanta da ba. Aka ce duk abin da take buƙata gwamnati za ta yi mata, kawai ana son ta ba wannan yaro nono ta dinga shayar da shi. Haka ta ci gaba da kula da ɗanta, kuma ana mata komi a gidan gwamnati har yaron ya tashi ya girma. Bayan ya girma, abin da ya faru ya faru a yan abin da ya faru. Bayan abin da ya faru ya faru, domin abubuwa guda biyu suka tona asiri. Ya raba faɗa wata rana, wurin rabon faɗa wajen shigan ma wani ya bugi wanda abokin faɗa ta ya faɗi ya mutu. A taƙaice dai asiri ya toni cewa Musa na yi wannan aiki, shi yasa sai ya bar gari. Bayan ya bar gari, a bisa ga hanya ta tahiya, duk wahalar da ya sha da ita shine sai Allah ya kira shi ya bashi sako, ya ce koma zuwa ga Fir'auna, izhab ila fir'auna innahu tagha. Ko a wata aya, wata sura ta ce fa qula lahu qawlan layyinan, ka je ka gaya mai magana mai taushi. Ku diba duk tsanin Fir'auna da aka ce ai mai wa'azi, Allah ya ce ai aje a faɗa mai magana mai sauƙi. Mai sauƙin nan wace shi yasa da Musa ya zo cewa yi ci an kai fa qul hallaka ila an tazakka, ka nemi shawara. Musa ya faɗi matsaloli ne a wajen Allah, Allah ya ce zan magance su, ka tahi. Ya ce na yi musu ɓanna, na kashe wani a cikinsu, na yi kaza kaza, ina gudun su kashe ni. Allah ya ce tahi dai, zan kiyaye ka, zan tsare ka. Annabi Musa ya dawo wajen Fir'auna, Ya yi mai wa'azi. Fir'auna ya fahimci Annabi Musa na ya ce, kai, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin, ashe ba kai na muka yi reno a gidanmu ba, kana yaro ka zauna a gidanmu shekaru, wa fa'alta fa'alataka allazi fa'alta wa anta min al-kafirina, ba kai na kai muna aiki kaza, ka kashe muna kaza, yanzu gaba ɗaya ni'imar da mun kai maka a gidanmu kai ka kafirce mata, ka zama mutulu, ka to kana cewa wai Allah akwai ayyukan mota Allah. Annabi Musa ce a bar wannan magana, da wai magana an rene ne gidanka, an yi kaza kaza, a bar wannan magana. Kawai abin da Allah ya ce a gaya ma kaza, a gaya ma kaza, a gaya ma kaza. Fir'auna ya ga magana ba ta wasa ta ba, ya dinga neman shawara a wajen al'umma, ya za a yi. A ƙarshe suka ba shi shawara ya tara taro, ya kira gayyata, aka tara al'umma, aka zo za a ƙure Musa. Musa ya samu nasara a lokacin nan, hatta bokayen da Fir'auna ya kira suka bi Musa. Amma ya ce musu ai ya gada ta su guda, innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihra fala sawfa ta'lamun. Yace ashe na babban kuna da ya koya muku sihiri shi ne yanzu kuka bi shi, amma da sanin za ku sani. Yace wala usallibannakum bi juz'in nakhl, ko zan tsire ku, wala uqatti anna aydiyakum min khilaf, kuma zan wa arjulakum, zan kace hannuwanku da cinanku min khilaf, ya sa a kace ma hannun dama, a kace ma kafar dama, kafar hagu, shi min khilaf. Gaba ɗaya dinga barazana ce suka ce la zai babu laifi, ba cutar suwa, saboda mun san bayan azabar da muka sha a duniya, ila rabbina la munqalibun, za mu koma wajen Ubangijinmu ya mana rahama. Aka abu ya faru a ina yi a gurguje, abu da ya faru aka tahi har inda Fir'auna ya ga cinta ga mutanen Musa. Mutanen Musa suka haɗa kayan suka hijira. Fir'auna ya bi su da runduna ta mai yawan gaske. Bayan an zo sai Allah ya sa an cimma ruwa. Waɗannan ruwan da aka cimma, Allah ya umarci Annabi Musa ya buga su, ya buga su, aka samu hanya suka wuce. Fir'auna ya zo shi da mutane ne suka shiga a cikin ruwan nan. Allah subhanahu wata'ala ya nutsar da su a cikin ruwan nan. To shine nan Allah yake ce mana bayan kiyama ta tsaya, bayan sun halaka, karatu da aya da mu kawai.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المردود.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce yanda waɗannan mutane suka bar Shu'aib, suka bar Musa, suka bi Fir'auna, to bayan wannan halaka idan kiyama ta tsaya, Fir'auna zai wuce gaba, yaqdumu qaumahu, ya jagoranci mutane ne, ai ya taqaddamahum, zai jagorance su yawmul qiyama idan kiyama ta tsaya, fa yattabi'unahu, su ko su bi shi zuwa ina? Zuwa wuta. Kamar taba'u fi duniya, yanda sun ka bi shi a duniya bisa ga mummunan hanya, fa awradahum an-nara, ya gangara da su, ya shigar da su wuta, ai adkhalahum fiha. Fir'auna zai jagoranci al'umma ta ya shigar da su jahannama. Wa bi'sal wurdil mawrud, tir da wannan magangara da Fir'auna ya gangara al'umma ta da ita, tir da wannan mashiga da Fir'auna ya shiga shi da al'umma ta. Kun ga duk mutum da kaga yana a bisa ga bata, kada ka yadda ka bi shi a wannan bata da girma ne. In ba haka ba zai wuce gaba in kiyama ta tsaya ki bi shi zuwa jahannama. Kowa babanki na, mijinki na, malaminki na, kowane na yake da bai wata mummunan hanya. Zaman lahiya ka kauce mu wannan hanya ka yi wadda aka kware. In kuma ka bi shi ba mamaki a kiyama ya jagoranci ka zuwa shiga jahannama. Allah ya sauka. An ce lokaci yayi, a nan za mu dakata da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lafiya. Kurakuran mu Allah shi gafarta mana. Sai dai har yanzu ina ƙara tsokaci. Yanda muke taruwa muna jin wa'annan kisoshi, wallahi mu ringa nisanta wasu laifuka da muka aikata ba. Wallahi Allah yana iya jarabta mu ko da mu ɗaiɗaiku ne a gidajenmu. Ba sai tun da ya yi mana al'umma, dama abin da ya same mu, daraja mu ta same mu, annabi na da kuma ga Allah ya ƙyale mu. Annabi na aka ce kowane annabi shi da addu'a da Allah ya ware mai, aka ce ya waɗi Allah ya amsa. Kowane annabi, annaba suka yi layi, kowane yana roƙon kaza sai a ce an biya maka, kowane kaza sai a ce an biya maka.
Annabi shi na sai jinkirta tashi addu'a sai bar daga al'umma ta, ya ce Allah, ina son kada ka halaka al'umma ta kisa na gaba ɗaya irin wanda aka ba wa higawa kunne. Sai Allah ce ya amsa maka. To shine duk abin da mun kai. Ai yanzu mun ga wayancan suke luwaɗi, aka ce an kihe ƙasar su, muna al'umma ba ai. To me yasa Allah ya ƙyale mu? Addu'ar annabi ne roƙon muna. Wayancan da yanzu na Shu'aibu da suke tauye ma'auni, munan ba mu tauye ma'auni, in ba inda ya muhimsu ma ƙwarewa a wajen tauye ma'auni. To amma ko me yasa su aka yi musu tsawa suka halaka, mu aka ƙyale mu? Darajar addu'ar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma aka ƙyale mu kuma akwai jarrabawa da ake jarrabta mu ita a cikin gidajenmu ko a garuruwanmu. To yanzu wannan ta faru gare mu wadda za ta ƙare wa in Allah ya so, muna fatan ta ƙare. Ku faɗa mini mi abubuwancin ta da wanda Allah ya bani Isra'ila. Ya ce ai na gaya bani Isra'ila la tufsidinna fil ardi, za ku yi ɓanna a ƙasar su marratayn sau biyu. Fa iza jaa wa'du ulahuma, ko idan ta farko ta taho, ya ce ba asna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar. Zan aiko muku wasu bayi, bayin Allah na irin ku, su lalace, su dinga kashe ku a hanya, su dinga kashe ku a ko'ina. Yace kai fajasu khilal ad-diyar, sai ma sun bi ku a cikin gidajen ku, sun tsamo ku, sun taho da ku, sun kashe ku. Kun ga mi an mance waccan jarabawa da irin wanda ake muna a yanzu? Ba ƴan uwanmu na ba Fulanin nan misali, ba ƴan uwanmu na ba, ƴan uwanmu na a wajen yanki, ƴan uwanmu na aka ce muna ba Hausa Fulani, ƴan uwanmu na a wajen addini. Amma me yasa Allah ya riƙe ta kuma ta fahimta su suka dinga azabtar da mu kuma? Saboda bayan Allah na da mu da su duka bayan Allah na, kuma duk masu abu Allah, shi yasa Allah ya haɗa mu ranɗaɗin azaba kawo nan. To Allah ya gwada mana kowa ya kowa cikin natsuwa ta. Allah ya jaye mana waɗannan abubuwa masu yin wannan ta'addanci, Allah ya shirya su, Allah ya sauka su a cikin zukatansu, masu rabon shari'a daga cikin su, waɗanda ba su rabon shari'a kuma Allah shi ne maganin su. Allah ya sauka, Allah ya kawo natsuwar kwanciyar hankali ƙasashen mu. Yadda muke taruwa ana muna karanta littafin ka Allah, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Ya Allah, wannan karatu ka sa ya zama sanadiyar tsirin idan kiyama ta tsaya. Allah ka ba mu ikon gujewa miyagun ayyukanmu. Allah ka ba mu ikon gujewa miyagun ayyukanmu. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu a cikin bayan ka kake iyanta a wannan wata. Allah ka biya muna buƙatun mu na alkhairi. Masu buƙata daban-daban tana, Allah ka biya muna. Wata sharri Allah ka musu ya da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تجعلنا فتنة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Ya Allah ka amshi addu'o'inmu, ya Allah ka amshi ibadodinmu, ya Allah ka amshi ibadodinmu na farilla ko nafila. Albarkacin alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah shi gura mana gobe lahiya.